Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne, littafin marubuciya Hafsat Eladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Muktar yake cewa, rabu da shi son iyawa ne da take gaskiya, shi kansa yana binsa wajen naira miliyan 2 shine dan shi bai yi magana ba zai hana ni. Idan kai baka san ciwon kuɗi da nema ba, to ni na sani, kuma kuɗi na sun ninka naka sau uku. Don haka ko ma yaya dai Kabir ya ci kuɗi na sai ya biya ni. Maganar yana bin wasu kuɗi shi ma matsalarsa ce, ban hana shi ya nema ba. Abin da na sani kawai kuɗi na kuma so nake a biya ni. Dan billahi lazi daga nan har kotun ƙarshen duniya sai mun je ban damu ba. Ni dai a biya ni kuɗi na. Wata 6? Ai na yi ƙoƙari. DPO ya ce wannan zance babu laifi a cikinsa. Kai, Kabir, ka ji abin da ya ce, kuma ka amince yana bin ka har ga shaidu ya nuna, za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu alƙali ya yi maku hukunci. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wani abu ne ya tokare makoshin Kabir, wanda shi ya hana shi yin magana, sai Manir ne ya ce, ba shi da abin da zai biya kuɗin nan a yanzu. Gidansa fa menene amfaninsa da ba zai siya da biya al'umma kuɗinsu ba, cewar Alhaji Muktar kenan. A fusace gaba ɗaya daga Kabir Hammanir suka ba Alhaji Muktar da kallo cikin tsananin mamaki. Take hawayen Kabir ya dawo sabo, Manir kuwa sai kaɗa kai yake yi, sai yanzu ya gano manufar Alhaji Muktar, ransa a ɓace ya ce masa, ka zamo mai dogon tsinke da hangen rayuwa a nan gaba, don ba mu san yaya za ta zo mana ba. Wato wannan tsaraicin na Kabir da ka gani bai ishe ka ba ko? So kake yi kai masa tumɓar kowa ya kalle shi tsirara, idan ya rasa mahallinsa, ina za shi ya zauna? DPO ya ɗaga wa Manir hannu yana cewa, ka ga malam, ba fa huruminka ba ne nan, don haka kada ka sake sanya baki a ciki, tashi ka bar mana ofis, ai ba kiranka muka yi ba. Ya ƙuro masa ido yana huci kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ganin Kabir ya ɗaga masa kai da nuni da ya fita ɗin kawai. Ya tashi ya fice, DPO ya ce masa, ka ji abin da Alhaji Muktar yake nema a gurinka ko? Za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu ku yi shari'a? Kabir ya shiru kansa a sunkuye. Kai muke saurare fa, DPO ya sake ambatawa. Ya yi ɗan dauriya, muryarsa a dausashe yana cewa, yallaɓai ban san me zan ce ba, amma dai a halin da ake ciki yanzu ba ni da kuɗin da zan biya shi. DPO ya ce, to ai an ƙare magana tun da shi dai bai amince ba, za mu tura ku kotu ranar Litinin sai ku warware a can. Alhaji Muktar ya ce hakan ne daidai, don wallahi akan kuɗina komai za a yi sai dai a yi, don ba za su salwanta ba. Kabir dai kallonsa kawai yake yi yana jinjina kai, cikin ransa kuwa ambaton sunan Allah kawai yake yi. To Manir dai bai zaci abin haka ba, duk yadda ya so da a bashi belin Kabir kafin ranar Litinin a je kotu, amma sun hana. Ransa a ɓace ya fice daga ofishin 'yan sandan. Ya nufi gidan su Kabir ɗin don gaya wa hajiyansu halin da ake ciki, 'yan uwansa su shigo magana. Ita kuwa Murjanatu tun bayan tafiyarsu tana falo ta haɗa kayan karin kumallo tana aikawa cikinta, babu wata damuwa a tattare da ita, illa ta an cuce ta, an tona asirinsu, amma ba wai tunanin halin da Kabir yake ciki ba, don ita a ganinta, duk shi ne ya so abin da ke faruwa tun da ya ƙi nema wa kansa mafita. Kairat kuwa kuka kawai take yi tun da ta ga an kama babanta, sai da Murjan ta daka mata tsawa sannan ta koma ɗakinsu da gudu. Murjan tana ta faman balbala masifa, ginafaffiyar yarinya kawai da mungun iyayi. Shi baban naki ai ya san wannan ranar za ta zo, tun da ya ci kuɗin mutane da gangan yake yi saboda ya siya min raini a unguwa. To ai babu dole.
Daidai lokacin Maryama ta sallama ta shigo, ta yi zaton samun Murjanatu cikin damuwa sosai, musamman ganin irin abin da aka yi, wanda ita kanta ya ɗaga mata hankali har ta kasa nutsuwa ta karya. Ta ɗauko ɗiyarta Husna suka shigo, sai ta tarar da Murjanatu tana kurɓan shayi. A sanyaye ta ƙariso ta zauna suka gaisa da Maryama. Maryaman na ce mata, "Ya muka ji da wannan alhini kuma?" Murjanatu ta keɓe baki. "Cuta dai aini an riga an cuce ni." Maryama ta tallafe aba tana cewa, "Ba ƙaramar cuta ba kuwa. Ai Alhaji Muktar bai yi mutunci ba, ni wallahi tashin hankali na ma kada a kulle Kabir, gashi babu halin samun waɗannan kuɗaɗen har naira miliyan 6.5." Murjanatu ta ajiye kofin shayin tana duban Maryama tana cewa, "Kin ga Maryama, ni fa ban ga laifin mutumin nan ba, dan ya nemi halaliyarsa. Abin haushi ai yana wurin Kabir, ta yaya har ya iya salwantar da wannan kuɗaɗen? Ai kowa ya abin da yake so, to tabbas zai ga abin da baya so. Saboda Allah wata nawa ya ƙi amfana wa kansa bare ya amfana wa wanda yake tare da shi. Shikenan kullum cikin babu, ai ga irin ta nan, yanzu sai mu ga yadda za a yi." Maryama ta sha mamakin da ya hana ta magana na tsawon lokaci, illa ta zuba wa Murjanatu ido. Zuwa yanzu ta fara tantaman idan Murjanatu kalau take. Murja ta yi murmushi ta sake cewa tana duban Maryaman kai tsaye, "Ina mamakin mutane da rashin fahimta, idan irin hakan ta faru sai a rinka yanke ba hagun hukunci. Saboda Allah, ke baki hango laifin Kabir cikin wannan halin ba?" Maryama ta ce, "Wallahi ban hango ba, kuma ba zan taɓa hangowa ba, domin ba halin Kabir bane cin kuɗin mutane. Na sani Allah ne ya ɗora masa wannan bala'i don ya yi jarabawa a gare shi. Na sani Kabir na da ƙarfin imani, kuma ina masa fatan cinye wannan jarabawar. Sai dai ke kuma ina miki gargaɗi da dawowa cikin hankalinki, ki gane baki da kaman Kabir a duniyan nan. In kina da hankali da tunani, tashin hankalinsa ai naki ne, mijinki ne kuma uban 'ya'yanki ne. Shi ne wanda ya ɗaga darajar ki har kika kawo duk matsayin da kike takamar kin kai a yanzu. In baki shawara, ki kori shedanin da yake miki saƙa, ki zama macen rufin asiri a gurin mijinki. In sake baki shawara a karo na biyu, Murjanatu, ki ɗaga filinki. Na tabbatar ya zuwa yanzu ya haura naira miliyan 2, ki baiwa mijinki ya rage bashin da Alhaji Muktar yake bin sa don a sake shi kafin a ga abin da Allah zai yi." Baki a buɗe Murjanatu ke kallon Maryama, sannan cikin zaro ido tana direwa ta ƙara cewa, "In fitar da fili na kika ce Maryama, wanda shi kaɗai na tsira da shi a rayuwa in salwantar a inda babu ranar dawowarsu?" Maryama ta girgiza kai, ranta na ƙuna da tsanar halayya irin na Murjanatu. Sai ta ce mata, "Murja, waye baki filin ne wai?" Murya a ɗage Murjanatu ta ce mata, "Allah ya bani." Ta silarwa Maryama ta sake watso mata tambaya. Murjanatu ta haɗa rai tana faɗin, "Ban gane ba." Maryama ta girgiza kai. "Ina nufin da Allah ya baki, ai akwai silar wanda kika samu domin sako?" Sai Murjanatu ta hayayyako mata tana faɗin, "Kin ga Maryama, ni fa gaskiya ban san shishigi cikin sha'anina. Daga sanar da ke ina da fili sai ki takura in fitar in baiwa Kabir. Yau ko kuɗin Kabir ya bani na saya ko ya siya ya danƙa min, ba shi da hurumin da zai ce na siyar na bashi, dan an ce ungo ya raba ka da abinka, balle da gumina na haɗa na siya, don haka ban ga dalilin da zai sa ishe da cewa in bayar ba. Abu nawa aka bashi ya salwantar, sarƙan Kairat tuni ya sayar da ita ya cinye kuɗaɗen, ɗan kunnina na bashi ya canza wa yara makaranta, firij ya sayar, banda fa motoci har guda uku da ya salwantar, kujerun falon nan kawai suka saura, su ma dan na hana a sayar da su ne. Sai kayan kallo kawai, a bar ni in ji da wannan masifar mana, kada fa ki manta, goro da alawa ne kaɗai ya haɗa ni da Kabiru, ba wai gwara muka yi muka zo duniyan nan ba. To gaskiya Maryama, kada ki sake min irin wannan shishigin. Ke idan kina da shi, dan kin bashi ai ba zai zama laifi ba. Surutu kuwa ba na tsoro a yi da ni, amma ba zai canza min ra'ayina ba wallahi." Maryama ta jinjina kai, "Gaskiyar ki ne Murja, Allah ya shirye ki." Sai ta miƙe ta sunkuci ɗiyarta da take bacci ta fice tana jinjina kai da tsananin al'ajabin waɗannan sabbin halayya na Murjanatu da mungun butulci. Ko da Munir ya fito gidan Nazir ya wuce, kasancewar ya san shi ne Aminu kusan ɗan uwa ga Kabir.
Duk da cewa yana taraddadi saboda ganin yadda kuɗi suka sa Nazir canzawa, ai kuwa Munir ya kwaso ɓacin ran da ya yi da na sanin dama bai je ba, domin yana sanar da shi halin da ake ciki. Nazir ya canza fuskarsa yana cewa, kuma shine zaka zo min haka tsakiyar dare ko ma menene, ai a bar wa safiya. Ni gaskiya bana son irin haka, domin ni ko awa 2 ma ban yi da dawowa ƙasar nan ba, har za a fara damuna da maganganu, saboda kawai an ga mutum yana da shi. Kabir baya jin shawara ne, duk abin da ya same shi shi ya saya wa kansa, don haka ba zan wahalar da kaina ba, wallahi kai ma idan za ka ji shawarata ka fita sabgar Kabir, don kuwa kunya za ka ji. A fusace Manir ya ɗaga masa hannu, ya isa haka nan Nazir, taimako ne dai ba za ka yi ba ko? To a tsaya a haka, kuma ka tuna ba a yi wa Allah dabara, kuma ni ko zan yi yawo tsirara ne sai na tsaya wa Kabir don ganin bai wulaƙanta ba, don ni ba na manta alkhairi, kai kuma in dai rayuwa ce da igiyar kuɗi ke ruɗar ka a duniya ne, don haka kake yayi kanka. Ya wuce ya yi tafiyarsa ransa a ɓace, ya nufi gidan su Kabir don ya sanar da hajiyarsa. Hankalin Hajiya ya yi dubu ya ɓaci, nan ta shiga rusa kuka tana ambaton sunan Allah. Hamman ya da na sanin ma da bai faɗa mata ba. Hajiya, haƙuri za a yi, wannan ba abin tashin hankali ba ne. Ko an je kotun ma ba za a kulle shi ba, tunda dai ba da gangan ya cinye kuɗin nan ba. Damuwa ta ɗaya ce da suka ƙi ba da belin Kabir. Ba na son ya kwana a can har zuwa ranar Litinin. Nan kukan Hajiya ya ƙara ƙaruwa tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yasa mutane ba su da imani, balle tunanin baya da kuma hangen abin da gaba za ta haifar. Yanzu Kabir ne har ta kai ga jallin a kulle shi saboda kuɗi. To yanzu Munir ya za a yi mu samu kuɗin nan da za a biya wannan mutumin? Munir ya kalle ta, ni ma abin da nake ta faman tunani kenan. Wallahi Hajiya, da a ce ina da hali da na baiwa Kabir kuɗin nan duka, to ni kaina faman yadda zan yi nake yi, rufin asirin Ubangiji ne kawai. Hajiya ta face majina ta ce, haba Manir, babu abin da za mu ce maka, dan Kabir ya gaya mana irin kuɗin kai ma da kake bin sa fiye da shekara ko maganar sa ma ba ka yi, baya ga alkhairan da kake aika masa da shi gida, ko wannan ma ai kayi abin a gode maka. Manir ya girgiza kai yana cewa, Kabir ɗan halak ne Hajiya, ya yi min dukkanin alkhairai, don haka duk abin da ne masa ban faɗi ba. Suka yi shiru, kowa na ta faman sake-sake a zuciyarsa. Hajiya tunaninta ya yi nisa, babu wani da zai zo ya iya kashe wutar rikicin nan sai Usman, don naira miliyan 6 a wajensa ba wani abu ba ne a cikin irin arzikin da Allah ya masa. To amma ta haƙiƙance da cewa ma ba zai yi ba, don jiya da daddare da ya zo te masa maganar karatun yaran Kabir ɗin, mursisi yaƙi, wai shi ma abubuwan da ke gabansa yana da yawa, don haka ba zai iya ba, kawai a kai yaran makarantar gwamnati idan wannan ne zai iya ɗaukar nauyi. A take Hajiya ta ce masa, wannan ɗin ma ya yafe, maza tashi ka yi tafiyarka Alhaji mai kuɗi, ‘'ya'yan Kabir da Kabir ɗin kan shi, in sha Allahu ba za su tagayyara ba. Babu ko kunya Usman ya miƙe ya mata sallama ya ficewarsa, ta raka shi da kallo cikin juyayi da al'ajabi, sai da ta zub da ƙwalla a lokacin. Mutum mangun icce, dama haka ne, an ce ka kiyaye sharrin wanda ka kyautata mawa. In duniya da gaskiya, Kabir ba zai zama abin wofintarwa a gurin Usman ba. Wannan tunanin da Hajiya ta yi shi ya sake dagula lissafinta, wanda bai iya biyan kuɗin makaranta ba shine zai iya lalo miliyoyin kuɗi ya yi belin ɗan uwansa. Kamar Manir ya san me Hajiya ke tunowa, sai ya dube ta ya ce, Hajiya, duniya babu gaskiya, na yi mamakin canzawar Nazir matuƙa, ko da na je masa da batun an kulle Kabir, ɓacin rai kawai na kwaso, don shi faɗa ma ya hawe min, wai na tashe shi tsakiyar dare, alhalin yau ya dawo ƙasar nan ma, ko da ban san komai ba. Na samu labarin Kabir shine silan arzikin Nazir, amma yau shi yake yi wa butulci irin wannan. Hajiya ta rausayar da kai ta ce masa, Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Idan ka ji rayuwar Nazir da Kabir a baya za ka sha mamaki. Hakika Nazir ya kasance butulu, amma babu komai a duniya ne. Manir ya ce wannan haka ne, amma Hajiya, ina Usman ne?
Ina ganin shi kaɗai ne zai iya tsayawa a kare mutuncin yayansa, don na tabbata ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗe. Yana da kyau a sanar da shi ya zo ya san halin da ake ciki, don ba ni da lambarsa ne da tun a can ma na kirawo sa. Hajiya ta yamutsa fuska, ranta a ɓace, wani abu na mata yawo aka ta dubi Mannar ta ce masa, "Kayya Mannar, abin da kake zato ba haka ba ne, Usman ba ɗan uwa ne na rufin asiri ba, na tabbata sanar da shi babu abin da zai kawo sai dai ɓacin rai." Da tsananin mamaki Manir ya ce mata, "Kamar yaya fa Hajiya? Usman fa nake nufi, ƙanin Kabir." Hajiya ta yi murmushin takaici duk da hawaye ne a idanuwanta tana ce masa, "Ka bar shakka, Usman fa kuɗi ya canza shi, ya canza halayyarsa." A nan take ta juye masa abin da ya wakana akan karatun yaran Kabir. Kai, Manir bai gasganta ba, duk da ya san cewa bakin Hajiya ba zai yi masa ƙarya ba. "Usman ɗin ne ya koma haka Hajiya? Usman ɗin da na sani shi yake yi wa Kabir wannan cin kashin?" Dafa kai kawai yayi yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kansa ya fara juyawa. Lallai Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Har yaushe Usman ya zama mutum ya fara wannan izgilanci? Har yaushe ya bar gurfana gaban Kabir yana murya? Ganin irin juyayin da ya shiga ya sa Hajiya ta katse shi. "Ka bar mamaki Mannar, rayuwa kenan." An jarabci Kabir ta fannoni da dama, mafi kusancinsa su suka fi tsananta ƙiyayya da shi, waɗanda kuma suka fi kowa cin moriyarsa. A nan Hajiya ta juye masa wasu daga cikin halayyar Murja da abin da take yi. Babu zato Manir ya ji hawaye ya ɓalle masa, ba na komai ba ne, illa na tausayawa Kabir. Tsawon lokaci suna cikin juyayi, sannan Manir ya ce mata, "Duk da haka dai Hajiya, ba ni lambar Usman zan kira shi, in je da kaina a yanzu in same shi mu yi magana, wataƙila za a dace." Hajiya ba ta da ta cewa, ta ɗauko wayar ta ba shi lambar Usman. Ya ɗauka zai fice kenan Hajiya ta zar mayafi. Ya ce mata, "Ina kuma zuwa Hajiya?" Idanta suka ƙara kawo ruwa. "Ta yaya zan iya zama gida, Kabir na kulle, kai ni gurinsa kawai su haɗa musu kulle a tare." Tausayin dattijuwan ya tsirga Mannar ya ce mata, "Hajiya ki yi haƙuri, a yanzu ko kin je ba za ki samu ganinsa ba, illa a ɓata lokaci. Ki bari in je gurin Usman ɗin, duk yadda ake ciki zan sanar da ke, insha Allahu ba zan bari Kabir ya kwana a can ba." Da ƙyar ya shawo kan Hajiyar ta haƙura, ta zauna tana kuka tare da addu'o'i cikin ranta. Sai dai yana fita ta kasa haƙuri, ta ɗau waya ta kira Anti Ni'ima, yayarsa kenan, ta juye mata halin da ake ciki. Hankalinta ya yi mugun tashi, tun a wayar ta fara kuka tana cewa ga ta nan zuwa. Ta sanya ɗanta Bashir ya ɗauko ta a babur a daren. Suka zo kowace cikinsu babu natsuwa. Anti Ni'ima ta ce, "Ba mu ga ta zama ba fa Hajiya, tilas mu je, idan ma wani abin ne mu bayar a sako shi, kada ya kwana a can. Wai, ina ma Murja ne?" Hajiya ta ce, "Ban sani ba wallahi, amma ina ganin tana gida, tunda an ce har gida suka yi asubanci suka tafi da shi." Anti Ni'ima ta ce, "Mu je gidan nasa mu ɗauki matar tasa har da 'ya'yan, mu je ofishin 'yan sandan, wataƙila idan sun ga yawan musu tausaya mana, amma maganan Manir tilas ce, dole a matsantawa Usman ko baya ƙaunar Allah ya zo ya sanya hannu a cikin maganar nan a kuɓutar da ɗan uwansa, ko ba zai bashi kyauta ba ya ranta masa, ranar naka ai sai naka. Usman ya zama tabbatacce marar mutunci." Hajiya ta jinjina kai, "Ni yanzu fa lamarin Usman tsoro yake bani." Anti Ni'ima ta ja tsaki. Ya ci gaba dai, duniya ce, ita kuwa ta fi bagaruwa jima, waɗanda suka ɗauke ta sannuma ya suka ƙare, bare an bi ta da gudu. Tashi Hajiya, dare na yi. Suka fito suka hau a daidaita sahu, ta ce da Bashir ɗanta ya koma gida. Hajiya Atine da ke zaune bisa kan kafet da ke falanta ta dubi ɗiyarta Sara cikin tsananin fara'a tana cewa, "Kin ji komai dai, tabbacin ba mu yi asarar kuɗinmu ba, aiki na tafiya yadda ake so." Sara ta sheƙi da dariya, "Wallahi sai hajiyarmu, kowa ya ja da ke ya sha wuya, ni abin ma mamaki yake bani. Wallahi wai yau Kabir ne ya koma rayuwa a haka, har ana kulle shi akan kuɗi. Wallahi idan kika gan shi duk ya firgice kamar bai taɓa riƙe ko da ƙwandala ba." Hajiya Atine ta buga murmushi.
Ai alkawari na ɗauka tun mahaifiyarsu tana raye ba za su taɓa farin ciki ba, ko da ta mutu kuwa ai ƙiyayyar ba zan daina ba, balle wannan kinibabbiyar matan da ya maishe ta kamar ita ce ta kawo shi duniya. Kulawar duniya ita yake ba wa arzikinsa tana lashewa, sai wani fankama da rawar jiki take yi, yana wahalta mata, yana ɗawainiya da ita, an je haji an je umara, ai duk ido na zuba musu, su gama haukar ya gama bugar da wadaƙar kuɗin nasa, tun da ya shigo ko mata, ai ya gama yawo. In gaya miki Sara, Kabir da kuɗi sai dai ya gani ana nema, amma zuciyarsa ba za ta taɓa yunƙurin neman kuɗi ba, ko da kuwa ya nema to sunansu lalatattu. A haka aikin yake kuma a haka zai ci gaba da tafiya, sai ya zamana ko matsuguni ma ya gagare shi. Sara ta sake sheƙewa da dariya, wallahi kin burge na hajiyata, ba dan kin yi wannan dabarar ba, da tuni muna nan muna kwasar takaici, komai sai dai a yi a gutsuro mana, yanzu fa ai sai dai fa su kalla a gurinmu. Hajiya Atina ta ce, ke dai bari Sara, ko da ban haifi namiji ba, a yanzu ai kuna huce min takaici, tunda Allah ya baki farin jinin samari kuma sun tsaya miki, ko ba komai ai mun fara sauyawa mu ma. Suka sake sheƙewa da dariya cikin farin ciki. Gidan Kabir suka fara isa har an kulle, ko da yake ko da yaushe dama a kulle yake, suka shiga bugawa. Babu jimawa Murja da har ta fara barci ta taso ta buɗe tana tambayar su wane ne, amma ganin su Hajiya sai a take ta fahimta ko shiga ma ba su yi ba. Kallon al'ajabi suke binta da shi, ganin alamun ma daga barci ta taso a yanzu. Anti Ni'ima ta ce, Murja, kamar bacci na ga kina yi. Murja ta murza idanuwanta ta ce, eh wallahi, ban daɗe da kwanciya ba. Anti Ni'ima ta shiga mamaki yayin da Hajiya ta rasa abin cewa. Kina sana mijinki na kulle a ofishin 'yan sanda amma kina nan hankalinki kwance har da bacci, babu wanda kika nema a cikin mu, kuma ke ma baki da niyyar bin sahun mijin naki, wato duk abin da zai same shi baki da asara. Anya Murjanatu, wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki ne? Ran Murja a ɓaci take kallon ta ce mata, to anti ina mace, me zai kai ni ofishin 'yan sanda don Allah, kuma takamaimai ma ban san wanne aka kai shi ba, sannan idan na je ma ɗin me zan yi don in fito da shi, ko kuwa ina da abin da ake bin sa ne balle na je na biya. Addu'a ce dai ina yi daga nan gida, Allah ya magance mana. To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji halin da Kabir ya shiga, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin marubuciyan wannan littafi Hafsat A. Ladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.